Motoci sun kasance ɗaya daga cikin abubuwan da aka fi sufuri ko in ce zirga-zirga da su. Wannan ne ya sa kowace ƙasa ke buƙatar su. Wannan dai shine abin da na zata kuma na ɗauka kusan in ce ko ina haka yake a faɗin duniya. Ashe kuma abin ba haka yake ba a ko ina.
Miaka yangu ni 65.
Ta ce shekarunta 65 tunda aka haife ta har girmanta a wannan gari na Lamu ba ta taɓa ganin mota a cikinsa ba.
Sijaona mambo ya magari.
Wannan dai shine labarin wani ƙasaitaccen birni a ƙasar Kenya da ake kira Lamu.
Kisiwa peke yake.
Ya ce mu a garin mu yake ba kamar sauran wasu garuruwa a faɗin duniya ba da ke cike da hayaniyar ababen hawa. Wannan dai shine lamarin da ya bambanta wannan birnin da duk wani birni da ke faɗin duniya. Kamar dai yadda kuka sani, a wasu ƙasashen duniya wannan birnin na Lamu na samun ci gaba musamman ta ɓangaren gine-gine. Sai dai dukkan waɗannan ayyukan ci gaban sun samu ne ta hanyar amfani da jaki ko in ce jakuna. Domin kuwa su ne ke dakon dukkanin kayayyakin ginin da aka yi amfani da su wajen gudanar da waɗannan irin ayyukan ci gaba da kuke gani a wannan birnin.
Na hakuna kitu kingine kinatengeneza.
Ya ce dukkan waɗannan gine-ginen da kuke gani dai da jakuna aka yi amfani wajen samar da kayan aikin su. A wannan duniyar da muke ciki dai zai yi matuƙar wahala ga iya rayuwa a wannan garin da za a ce babu motoci ko mashina a cikinsa. Idan wannan ne karan farko zuwanka a wannan shafi namu, za mu so kai mana subscribing domin ci gaba da samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Mun gode da yin haka. A wannan garin dai mazauna sun haƙura da amfani da motoci don yin sufuri ko jigilar kayayyakinsu na yau da kullum. Wannan lamarin dai zai iya baka mamaki matuƙa yadda birni irin wannan mai mutane kimanin 25,000 a ce ba su amfani da mota, inda suke tafiyar kilomita 6,474 a ƙasa ko kuma a kan jakuna.
Tumia kwa riding, kwa
Ya ce mu a wajenmu mun fi sabawa da hawan jaki don yin tafiye-tafiye mu na yau da kullum fiye da komai da ake iya amfani da shi wajen yin sufuri.
Tembea hapa tunamuona kwa vizuri, rais akikuja tunamuona kwa vizuri.
Kuma dai dukkan waɗannan gine-ginen da kuke gani mun yi amfani da jakuna ne wajen samar da kayayyakin aikin su. Ba mu yi amfani da kanta ko tifa ko kuma a kura ba wajen ɗauko kayan aikin su.
Bado unaendelea kung'ara. Unaendelea
A haka da kuke gani ne da muke marautar gwamna da ma shugaban ƙasar mu idan sun samu kawo mana ziyara a wannan yanki namu. A iya yadda kake ganin wannan birnin da ya ta sama, ka san cewa yana da kyau da kuma tsari, kuma gwanin ban shawa wanda zai iya matuƙar baka mamaki idan ka ji ba a yi amfani da mota ba wajen jigilar kayayyakin aikinsa.
Huu mji na unavyoona.
Ya ce ko baya ga ayyukan gini, jakuna na taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban wannan birni na Lamu da kuke gani.
Kung'ara. Na hawa hawa punda ndo wanang'arisha.
To abin tambaya anan shine, to shin ta yaya mazauna wannan birnin suka iya samar da shi haka ba tare da amfani da mota ba? Kuma shin ta yaya ake zirga-zirga a wannan garin? Wannan ne dai yasa wannan garin ya kasance na musamman. Sunansa Haruna Abdullahi, ya kasance na gudanar da harkar sufuri ta hanyar amfani da jaki na tsawon shekaru a wannan birnin na Lamu.
Haruni Abdalla ni
Ana zuwa birnin ne ta cikin jirgin ruwa kamar yadda kuke gani, kuma kuna isa kuwa za a tarbe ku ne da jakuna a bakin gaba zuwa cikin ƙwarai birnin na Lamu. Duk irin kayan da kake so a ɗaukar maka ana amfani da jakuna ne wajen sufurin su zuwa inda kake so a kai maka su a wannan birnin. Ita wani al'adar da ta amfani da jakuna ta soma ne tun a ƙarni na 12 bayan da Larabawa suka ziyarci garin, kuma amfani da jakuna ya kawo sauƙi, kuma wannan ne yasa musulmi suka fi yawa a wannan birnin tun bayan da suke da kaso 70 cikin 100 na mazauna wannan birnin da suke da kusan masallatai 40 a wannan birnin.
Kama hunu asilimia kubwa ni Waislamu.
Ya ce mafi yawancin mazauna wannan birnin musulmai ne, kuma mun gode wa magabatanmu da suka gina mu a wannan turbar ta rayuwa wadda yanzu muke morarta bayan ba sa a raye.
Walikuwa na maadili mazuri sana ya kimaisha.
Zuwa yanzu dai a wannan birnin akwai kimanin jakuna 6,000, inda za a iya cewa kusan kowane gida akwai jaki ɗaya da ake amfani da shi domin yin amfanin yau da kullum. Larabawan da ke fatauci ne dai tun a wancan lokacin suka kawo amfani da jakuna a wannan gari na Lamu, wanda a can baya su ne ababen amfanin sufurin yau da kullum ga musamman ma fatake da ke kasuwanci na cikin gida ko na tsakanin ƙasa da ƙasa fiye da shekaru 700 da suka gabata, wanda tun a wancan lokaci ake amfani da su har zuwa yanzu a wannan gari.
Muhammad Abdullah Khamis.
Sunansa Muhammad Abdullah, mai kimanin shekaru 82, Wanda ya ce iyayensa na ɗaya daga cikin waɗanda suka bayar da gudunmawar kasancewar wannan birni da suke rayuwa a cikinsa a yanzu. Ya ce munan mun saba da wannan rayuwa kuma babu ranar da za mu daina amfani da ita, don ba masu amfani da mota ko mashina waɗanda za su buƙaci manyan tituna da kuma filin ajiye su tare da gina gidajen mai, wanda mun yi imani da hakan babbar barazana ce ga lafiyarmu da ma rayuwarmu ta yau da kullum.
Ustaarabu wa Amu.
Tarihin kasuwanci da birnin ya ginu a kansa tun a wancan shekarun ne ya sa mutane, musamman 'yan kasuwa daga sassa daban-daban na faɗin duniya, yin tururuwa a wannan birnin da shi ma ya yi fice wajen hada-hadar zinare da sauran kayayyakin kasuwanci.
Kwa majina ninaitwa Abdurrahman Ali Swaleh.
Ya ce sunana Abdulrahman Ali, ni ma kakanna ɗaya daga cikin waɗanda suka asasa wannan birnin, kuma ni ma bani da abun da ya fi irin wannan kasuwanci da suka gina mu a kai. Ya bayyana cewa mahaifinsa ya kasance mai safarar 'ya'yan bishiyoyi ne zuwa wasu ƙasashen Larabawa, inda ya ce tun a wancan lokaci wannan birnin namu ya ginu a turbar girmama ra'ayin juna da ma na gaba da mu, wanda shine sirrin ci gaban wannan gari namu zuwa wannan mataki da muke ciki a yanzu. Duk da irin tarin mazauna ƙasar, amma an fi yin yaren Swahili a wannan birnin, wanda ya fice wajen marabtar baƙi masu ziyarar kasuwanci da magani da ido. Na gode da lokacinku, da fatar za ku yi mana subscribing a wannan channel tamu domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.